Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 51.
Na yi shiru kamar wadda ta rasa abin faɗa. Ajiyar zuciya na ji ya sauke. Ta ya ki ta da hannunki? Kawai na riƙe nomban ne ina kallo, sai kuma na gwada kira, ashe za ta shiga. Mama ce ta shigo ta kamun. Na dawo na tarar da mahaifin Abdul tare da kawuna da mama. Ban san me suke magana a kai ba, kawai mama ta shigo ta bani wayar. Ok, zan aiko a karɓe ta a canza miki wata. Ina son zuciyata ta nutsu kina cikin aminci, Nur. Ok, I love you, ya furta sannan ya kashe wayar. Na miƙe tsaye na fice daga falon na shiga ɓangaren da mama take. Kamin na shiga ɗakin ta, Karim ya sake kiran wayar. Hello? Nur, na ce tun da kin amince da ni, me zai hana ɗaura mana aure kamin na tafi? Na yi baya-baya na fasa shiga ɗakin mama, na jiyo ina rufe baki. Karim ya yi wuri ai, kwana 2 rage ka tafi fa. Ni kuma ban faɗa wa kowa ba, babu wanda ya san da alaƙar mu. Zan aiko neman aurenki ne. Alabashi idan suka zo, sai su sanar cewa sun zo ba tare da izininki ba. A'a, ka bari sai ka dawo, Karim. Nur, idan ban dawo ba fa? Ina tsoron kar ki canza shawara kamun na dawo. Ina tsoron rasa ki, Nur. Idan har Allah ya kaddara za mu zama ma'aurata, za ka samu sauƙi ka dawo, Karim. Ƙaddara ce ta haɗa mu, ai ka faɗa. Nur, ina tsoron rasa ki. Taya, babu kowa a gabana yanzu sai kai, Karim. Na gode da kika sanar min wannan. Thank you. An jima Aryan zai zo ya ɗauke ki, ki sanar da mama. Ok. Sai da ya sake faɗa min yana ƙaunata sannan ya kashe wayar. Ni kuma na juya na sake koma ɓangaren mama na shiga ɗakin. Babu irin tambayar da ban mata ba akan zuwan mahaifin Abdul da kuma yadda aka yi bani wayata. Amma mama bata amsa min tambaya ko ɗaya ba. Daga ƙarshe sai na sanar mata Karim zai aiko ƙaninsa ya ɗauke mu domin yin sharaɗi a gurin DSS. Mama ta ɗan yi jim da alamar hakan bai mata daɗi ba, sai dai bata ce min komai ba, na tafi ko kan na tafi. Kuma bata amsa da cewar za ta tafi tare da ni ko aka san hakan ba. Mama, baki ce komai ba. Nur, ki yi taka tsantsan da yaron nan. Ba zan yanke alaƙa ku kai tsaye ba, amma dai ki yi taka tsantsan da shi. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin ɗauki darasin rayuwa. Auren ki biyu kenan kika yi da ƙuruciyarki da ƙananan shekarunki. Duk abin da zai zubar da mutuncin ki konawa, to ki ƙoƙarin tsare shi. Kin ga a yanzu hannuna kike, mahaifinki baya raye. Ɗawainiyarki da tarbiyyarki a kaina take. Ba na fatan ki aikata wani abu ko wani abu da zai same ki a ce ke ‘yar mace ce. Insha Allah mama, zan kiyaye. Jikina ya sanyi, zuciyata ta raya min akwai wani abu da mama ta sani, amma ba ta son ta faɗa min. Mama, ko dai na faɗa masa ba za mu samu damar tafiya ba. A'a, abin da yake buƙata aikata abu ne mai kyau. Ko da bai kawo shawarar ba, ni zan kawo aiwatar da hakan, saboda tsaron lafiyarki domin gujewa gaba. Za mu tafi. Na yi shiru na wani lokaci sannan na ɗaga kai na kalle ta. Mama, ko wani abu kika ji akan Karim ne, domin mutumin kirki ne. Ba a gane mutumin kirki a fuska ko a furuci. Ba a fuska ake zana ba, Nur. Abdul ma ba mai zaton zai aikata ba sai da muka gani. Haka ne. Daga wannan ban sake furta komai ba. Da yamma Karim ya aiko da mota kamar yadda ya faɗa, aka ɗauke mu ni da mama da babban yayanta, da ƙanin mahaifina da mama ta aika masa ya zo har gida, aka tafi tare da shi ofis ɗin DSS. Aka kai mu kai tsaye, ko da muka isa mun tarar da Safina da mijinta a can. A ranar na fara arba da mahaifin Karim. Suna kama da Aryan sosai fiye da Karim. Wataƙila Karim ɗin ya fi kama da mamansu ne. Ban ga alamar maraba a fuskar mahaifinsa ba. Zuwansa sai ya min kama da wanda aka tursasawa ya aikata abin da ba shi da ra'ayi a kai. Hakan kuma ya saka ni jin wani iri. To ni me ya shigar da ni cikin lamarinta? In ce Abdul ta aura, ni me yana a ciki da za a zo nan da ni? Aryan ya ɗan taɓe baki kaɗan irin na mai mamaki. Ni ma na yi tunanin haka. But Karim ne ya ce a zo da ita. Abdul ya kalle shi. Wait, waye ya tara mu a nan to? Ni fa da aka aika min da takardar gayyata, cewa aka yi mahaifiyar Nur ke nema na. An faɗa maka haka ne kawai. Yayana ne ya tara ku a nan saboda a ɗauki matakin da ya dace. Abdul ya sake ɗaga ido ya kalli Aryan sannan ya sauke kansa ba tare da ya sake cewa komai ba. Har aka yi komai aka gama, mama ce take magana da yawuna.
Wani abin kuma kawu ya sa baki ko kuma Baba Kamilu. Motar da ta kawo mu ita ta dawo da mu gida. Bayan na shiga gidan, Karim ya kira wayata ya ce na fito waje, Aryan yana tsaye yana jira na. Ban ɓata lokaci ba na fito, sai na same shi a gurin da na bashi. Sabuwar waya ya buɗe a gaban idona, ya karɓi ta hannuna, ya cire SIM ɗin ya saka min a sabuwar waya, sannan ya miƙa min ya tafi da tsohuwar. Rayuwa ta ci gaba da yi min yadda Ubangiji ya tsara min, ba a yadda ni na tsara ba. Alhaji Sule unguwa uku ya zo gidanmu ya yi min gaisuwa, kuma ya yi wa mama da 'yan gida, ya kawo mana alheri na abinci da kuɗi. Wata matar kawuna hatso kana ta take, wai Nur mai kwashe-kwashe. Iyakaci na murmushi ba na cewa komai, amma ni na san ba aurensa zan yi ba. Wannan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba zuwansa na biyu na faɗa masa cewa akwai wanda yake nema na, kuma shi nake saka ran aure nan kusa idan Allah ya amince. Ai ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Ita mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ke ɗauka. Haka ne, na furta ina gyara mayafina. Don haka kake saurin yanke hanzari. Ni ma zan gwada sa'ata, kuma ko da ban aure ki ba, ni na ci riba, domin na tsaya da ke kuma kin min tarba ta mutunci, na ji daɗin haka. Na yi murmushi na sauke kaina ƙasa. Kuma kar hakan ya sa ki ji nauyin karɓar wani abu a gurina ko kuma buƙatar wani abu. Ni ina taimako ma ko a banza, balle kuma akwai dalili. Daga naira miliyan 1 har miliyan 100 zan iya kashe miki Khadijatu. Kashewa mace kuɗi ba asara ba ne, musamman macen da kake fata ta zama matarka kuma uwar 'ya'yanka. Mamaki ya kama ni, ashe dai su ma tsofi sun iya kalaman soyayya? Bawan Allah nan sai ƙoƙarin ɗaure ni yake da kalamansa. Sama-sama muka yi hira sannan ya ɗauko leda a mota ya aje min a gabana. Ban gama sanin komai akan sarauniyar ba, amma dai ina fatan abubuwan da na zaɓo su burge ki. Na gode, amma ba sai ka yi min ɗawainiya ba, ba na buƙatar komai a yanzu. Sakamakon rashin buƙatar da kike shine ai buƙata take neman ki. Ke dai ki bari na gina miki sabuwar rayuwa kawai. Na yi murmushi na sunkuya na ɗauki ledar. Na gode. To sai mun yi waya. Bye bye. Ya ɗago min hannu, ni ma na ɗaga masa. Ina shiga ɗaki na samu mama bata ciki. Sai dariyar da na yi ta riƙewa a waje ta suɓuce min. Shi fa dattijo ya dage a bakin gaskiyarsa, yaƙi yake masoyayyarsa. Kayan tanɗe-tanɗe ne da na lashe-lashe a ledar, sai turarurruka daban da ɗin 200 sabbi. Na buɗe askirim ɗin na fara sha ina limshe ido, sanyin yana kai min har cikin zuciya. Kiran Karim ne ya shigo wayata, sai da na ɗaga na gane ashe video call ne. Na fara isar masa da murmushi, sai dai shi tasa fuskar kamar yana cikin damuwa. Ya kike? Lafiya ƙalau. Sad face? Me kike sha? Na ɗaga na nuna masa roba. Wa ya kawo? Na yi shiru ina kallonsa. Na sani in nai masa ƙarya zai gane, domin ya san ba zan fita na siya kaina askirim ba. Amma me zan ce? Ban gama tunanin amsa da zan bashi ba, na ji ya ce wannan baban Aisha Alhaji Sule unguwa uku nan ba auren ki zai yi ba. Matansa huɗu kuma ‘ya'yansa duka manya ne. Kuma yadda kike fresh and young, me zaki da tsoho? Na yi dariya. Ni ma ba aurensa zan yi ba, kuma na faɗa masa ina da wanda nake so. Shi ne kawai ya nace cewa zai gwada sa'arsa. Ba na son na je ya ƙara zuwa ƙofar gidanku neman ki. Please ki faɗa masa kina da wanda zaki aura, kuma ba na son kina kula kowa. Ok, zan faɗa masa, amma ka sake fuska ka Karim, ka ɓata rai. Na faɗa a shagwaɓe kamar zan masa kuka. Anything for my heartbeat. Ya sake fuskar ta sayi murmushi, sannan ya sumbaci screen ɗin wayar, ya shafa shi yana kallo na. Mun sha hira sosai irin ta masoya. Haka muke kullum, baya gajiya da kira, ni ma bana gajiya da amsawa, kamar kar ya bar ƙasan nan. Wata irin shakuwa ta shiga tsakaninmu. Idan ya kira har bana son ya yanke kiran, shi ma kamar zai ɗauke ni ya cinye haka yake min. Dab da za mu yi sallama ya faɗa min gobe za a shiga da shi aiki. Na ji hankalina ya tashi sosai domin ya damu da ciwon. Wataƙila ya wuce yadda nake gani ko tsammani ma. Na so na ganki Nur, kika ƙi zuwa mai ban kwana. Ta ranar ban sake saka ki a idona ba. And you know how much I love you. A matsayina nawa zan tafi? Iyayenka ba su san alaƙar mu ba. Ko da ma sun sani, ai da kunya a ce ina tafiya ganinka. Sun sani mana, ba ki ga mahaifina ba? Ƙannena ma sun sani, duk wanda ke gidanmu yanzu ya sani. Yanzu dai Allah ya baka lafiya ya dawo da kai lafiya, kuma ya sa a aikin cikin nasara. Amin. Ki kula min da kanki please. Ba na son mazan nan da ke kawo miki hari. Kin ga ko ustaz ɗin nan ya sake zuwa bayan ganin da na masa ya sauke ki a mota.
Nur, ba na son kina kula kowa. Ki riƙa ɗaukar kanki kamar an ɗaura mana aure. Zan yi. Ya sakar min ido sosai yana kallo na. Aryan zai zo ya kawo miki ATM ko da za ki buƙaci wani abu. Ba na son ki ji cewar kin rasa wani abu a lokacin da kike tare da ni. Ba fa na buƙatar komai, Karim, ba sai an kawo min ba. Ba kya buƙata Alhaji Sule yake kawo miki leda kina karɓa? Na zaro ido, na juya na kalli gurin da leda take. Baya ganin ta, amma ta ina ya ga leda har yake faɗi? Ko dai ya canka ne kawai. Amma faɗa zan ya furta cewar ustaz ɗin nan ya zo. To ta ina ya sani, domin ban faɗa masa ba. Amma na san Karim da wayo, wataƙila yana son ƙure ni ne. Ni baya kawo min leda. Na dai faɗa miki, kan na sake ganin sa a gurinki. Ganin shi kake dama? Makaho ne ni? Ina nan, amma duk wani motsinki a idona yake. Idan kuma ke kika makantar da ni sai na ji. Na ƙyalƙyale da dariya sosai har da tuntsirawa. A lokacin da na ɗago, sai na ga kallo na yake da murmushi mai kyau. That is my girl. That is the real Nur I know. I love you, baby. Na rufe idona ina jin kunya. Shigowar mama ne ya sa ni masa sallama na aje waya. Wannan kuma menene? Wa? Wannan ne alhajin nan da ya muku gaisuwa ya kawo min yau. Mama ta duka ta ɗauki kuɗin ta duba. Nur, ina jan kunnenki. Ke dai ba za ki taɓa hankali ba ko? Ga mugun kwaɗayi, ki ta zubarwa da kanki mutunci a gurin maza. A tunaninki tara maza wannan ya zo yau wannan ya zo gobe shine soyayya? A'a, na amsa a sanye. Sai ta nufi gurin ajiyarta ta aje kuɗin. Kayan zaƙin kan ko kallon su ba ta yi ba. Ta sake ficewa. Bayan sallar la'asar Alhaji Sule ya sake kiran wayata, yana karya da murya da cewa gwanin taushi. Ni baki kira ni kin ji ko na sauka lafiya ba. Ni na yi fushi zan yi kuka. Na yatsa na fuska ina jin kamar na buga masa roba ice cream ɗin da yake hannuna. Me yasa kake magana haka kamar yaro? Ya yi dariya. Soyayya ai bata san yaro ba, bata san tsoho ba. Soyayya ce kawai, domin na lura har yanzu akwai sauran ƙuruciya a tare da ke bebi na. Wani amai ya zo min da ya kira ni da bebi. Wani irin bebi kuma? Don Allah ne dai ka daina faɗa. Ka san ba auren ka zan yi ba. Kana da yara kamar ni har ma da waɗanda suka girme ni. To ta ina za ka aure ni? Kuma matanka huɗu fa, haba. Ya yi shiru na wani lokaci jin na harbo jirginsa. Can kuma ya ɗan yi murmushi kaɗan. A ina wannan magana ta fito, Khadija? Ka san abin duniya baya ɓuya ai. Haka ne, amma dole akwai wanda ya faɗa miki. Ko kuma dai gidanku an yi bincike a kaina ne? A'a, ai magana bata kai gurin iyaye ba, balle su yi bincike. Ina gida aka faɗa min. Yanzu ina so ka amsa min, haka ne ko ba haka ba? Ba gaskiya ba ne, mata na uku, ke nake fatan ki zama ta huɗu. Gaskiya inda na ji ba za a min ƙarya ba, domin wanda ya faɗa min ya san ka sosai. Ko dai wani ne yake son shiga tsakaninmu? Faɗa min mana ‘yan mata na, wa ya faɗa miki wannan magana? Wa yake min wannan sharrin haka da tsakar rana? Aisha. Na faɗa kai tsaye ba tare da tunanin komai ba. Kuma na yi haka ne da nufin ya san ta majiya mai ƙarfi na ji, kuma ya san alaƙata da ‘yarsa. Wace Aisha? Aisha ‘yarka mana, matar marigayi Hafiz. Ina kika san Aisha? Saboda mun auri miji ɗaya ni da ita. Ni ce amarya da Hafiz ya aura kamin ya rasu. A a a, ikon Allah, da gaske? Ka tambaye ta kaji, ta san Nur? Za ta faɗa maka. Amma ke kin san ni mahaifin Aisha ne dama? Na sani yanzu saboda ta faɗa min har abin da ban sani ba. Khadija, kar dai a ce yarinyar nan ta zo ta ci miki mutunci ne. Sai an jima, ni dai na faɗa maka, dama ina da wanda zan aura. Allah ya baka wuta. Na kashe waya ba tare da na saurari abin da zai sake faɗa ba. Kamar zai haukace haka ya fara kiran wayata, amma na ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai na saka shi a blacklist. Bayan sakowa daga sallar magariba, yaro ya shigo kirana. A lokacin ina daga kwance ina chatting da Karim, domin babu damar yin video call mama tana ɗakin. Je ka ce waye? Mama ki ce kawai bana nan. Ba zai wuce ustazin nan ba ya zo ya ta takura min. Kuma aikin ce na daina tsayuwa da maza barkatai. Ni da na sani ma da ban faɗa masa ƙofar gidan nan ba. Ai kya bari mu ji ko waye ko? Ke kin fi son maza 'yan duniya ne? Su sauran da suke kiranki a waya suna zuwa faɗa min kike? Na yi shiru na ci gaba da chatin ɗin da nake ina murmushi. Faɗa min yake irin rayuwar da za mu idan muka yi aure. Wai ya ce Zafir ne. Na ɗauke kaina daga sikirin ɗin wayan Na kalli mama da ke kallo na. Zafir kuma? To, mama ta faɗa. Ne kuma sai na ce, me zan masa? Ai sai ki je ki ji ko? Kin san dai Zafir ya wuce wulakanci a gurinki. Duk mutumin da zai so ka a farko kuma ya sake dawowa ba ƙaramin masoyinka ba ne. Ba fa so na yake ba mama. Abu ne mai wahala Zafir ya so ni a yanzu, bayan duk abin da ya faru. Ba san ki yake ba zai ta zuwa ƙofar gidanku? Ke ni ba na son shashanci. Tashi ki tafi. Na aje wayar, na ɗauki hijabi na na sa na fita da tunanin kalaman mama. Ni kan a nawa hauka da tunanin Zafir ba zai sake kula mai irin sunana ba, balle kuma ni kaina. Ashe na yi kuskuren fahimta, domin shi yana nufin mai da hannu a miya. Ban tabbatar ba, sai bayan da na gama kwance masa cikina, na labarta masa halin da na tsinci kaina a duk auren da na yi. Ya yi min tambayoyi da dama kuma na amsa masa da gaskiya babu ɓoye-ɓoye. Mutum kamar Abdul bai kamata a ce yana aiki a kamfanin nan ba. Ba lalle ne su sani ba ai, ni ma da bai aikata hakan ba ba zan sani ba. Haka ne, amma za su sani. Yanzu kamfanin na mahaifin matata ne. Ni da na taɓa aiki da shi a Legas ɗin ai na ga halinsa. Yana shigewa mata sosai, shi yasa ma na rai cewar ba za ki iya zama da shi ba. Ko ba shi ba ma Nur, babu wanda zai iya riƙe ki sai ni. Na ɗago ido na kalle shi, sai kuma na sauke kai a sanyaye. Ya gyara tsayuwarsa yana sauke numfashi. Nur, na zo nan ne saboda wani abu mai muhimmanci. Wani abin ne ya faru? Babu abin da ya faru. A yanzu dai nake fatan faruwarsa tsakanina da ke. Hausa suka ce da tsohuwar zuma ake magani, kuma na yarda. Domin duk yadda zan yi na cire ki a raina na kasa, saboda akwai wani abu da Allah yake nufin shirya a tsakaninmu. Na so ki da farko, na iya yadda zan ganin na aure ki, amma abin ya gagara. Amma har yau har gobe bana son kowa yadda nake son ki Nur. Na ce zan jira kuma na jira. Ina tunanin lokaci yayi da ya kamata a ce mun zama ma'aurata ni da ke. Burin da muka kasa cimma a baya, wataƙila za mu iya cin masa a yanzu. A tsawon lokacin na ina ta kallon tafiyar rayuwarki ne Nur. Babu wanda zai fahimce ki ko ya zauna da ke a yadda zan iya. Daga Karim ɗin da yake ƙoƙarin raba ni da ke, har zuwa wanda duk zai ganki ya aure ki, babu mai iya zama da ke sai ni Nur. Yana magana jikina ya fara tsima, hawaye suka cika idona. Ashe ina da kima da daraja a gurin Zafir har haka? Ashe soyayyata ta kai sake dawowa neman aure na duk bayan abin da ya faru? Baby Nur, na ɗago na kalle shi ta cikin hasken farin wata. Shin za ki iya aure na a yanzu? A yanzu na shirya, ko gobe za a iya ɗaura mana aure. Za ki aure ni? Kallonsa nake hawa yana sauko min. Ko kuma dai har yanzu wani ya riga ni? A yanzu ɗin ma wani zai min kutse kamar yadda aka min a baya? Bayan na gina soyayyata? Har yanzu kina jin ba zan iya kula da ke ba Nur? Ina da kuɗi enough. Zan baki duk wani jin daɗi da kuma rayuwa da kike mafarki. Shin za ki aure ni? Na girgiza masa kai na baya-baya. A'a, a'a ba zan iya ba. Na juya na shige gida ina hawaye. A ƙofar ɗakin mama na tsaya, na dafe zuciyata, har sai da na samu sa'ida sannan na shiga ɗakin, ba tare da na share hawayena ba. Kan ƙaramar kujerar da nake kwance a ɗazun na zauna. Lafiya? Ta ɗauki fitilarta mai haske ta haska fuskata. Ba komai. Ba komai kike kuka? Ban ce mata ufan ba, na sake fita ɗakin. Na yi alaula, na da na gabatar da sallar isha da aka gama tun ƙarfe 8:10. Sannan na janyo wayata. Ashe ban fita daga chat ɗin da nake da Karim ba. Hoton tsayawata da Zafir na gani fitan nan da na yi ɗazu da magariba. Zan sake rasa ki a karo na uku Nur. Na sani in dai Zafir zai dawo, to ba za ki yarda ki aure ni ba. Shi ne saƙon da ke biye da hoton. Ba zan aure shi ba Karim, ba zan iya auren shi ba. Na rubuta masa a matsayin amsa. Ashe har a fili na faɗa. Ba ankara ba sai da mama ta taɓa ni. Ke me ya faru ne? Na aje wayar na fuskance ta. Mama, Zafir ne ya sake dawowa wai yana son aure na. Fuskar mamaki ta yi, ta zauna kan kujerar da ke kusa da ni tana kallo na ba tare da ta ce komai ba.
Wai na ce, Kin tabbata Nur, anya Karim bai fi ki gaskiya ba? Wannan karan fa ba baba da za a cika masa kuɗi ya yi son zuciyarsa. Kuma kin san dai mahaifiyarki sau dubu sai ta zaɓi Zafir akan Karim, tunda ko baya ta yi yaƙi a kan shi don kawai baba ya fi ƙarfinta ne. To, ba ji magani. Shin za ki aure shin kamar yadda Karim ya tabbatar da cewa kin fi son Zafir da kowa?
Ko kuwa dai ba za ki aure shi ba kamar yadda ke kika faɗa? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.